Insha Allah muna ƙarshen suratul Anfal, aya 70 daidai nan za mu tashi insha Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Ya kai wannan annabi, wannan hidabi ne zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ma wanda suke hannunku na kamammu, in Allah ya san alkhairi a zukatanku zai ba ku alkhairi, zai mai gurbin alkhairin nan na zuciyanku da wani alkhairin da ya fi shi. Yutukum khairan mimma ukhidha minkum, zai ba ku mafi alkhairin abin da aka karɓa daga gare ku na fansa, wa yaghfir lakum, ya gafarta muku. Wato in mutum yana da kyakkyawan aniya, don akwai wasu rashin sanin gaskiya yasa suka je suke faɗa da ita. Da yawan mutane kusan haka ne, da yawan mutane ba suna faɗa da gaskiya ne ba, ba su santa ba. To in mutum yana da kyakkyawan niyya, rashin sani ne, ba dama ya san gaskiya din baya son ta ba, akwai wanda shi ya san ita ce amma baya so. To da yake an kama ku, za a ce ku kawo fansa na sakamakon kama kun da aka yi. Mun ya fanshi kansa sai a sallame shi. To in yana da kyakkyawan aniya a ransa, to Allah ta'ala zai mai gurbo wannan da abin da ya fi abin da aka karɓa daga gare shi, amma da sharaɗin cewa kenan yana da kyakkyawan niyya a ransa kuma ya yafe muku. Wato kuka yi imanin ku kyautata imanin ku kenan yanzu. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Akwai ruwayan cewa ana cewa Abbas yana cewa a kansa dangane da shi ta sauka, domin an karɓi ko ukiya 5 ne daga gare shi a matsayin fansa. To sai kuma gashi ya zo ya kyautata imaninsa, ya aka kuma nan da nan kuma Allah ta'ala ya maye masa gurbi da bayi 20. Allah alam ko abin da ya kama da haka. Wato wannan aya amiya ce, ba ma lale tana magana dangane da asaran Badar ne khasatan ba, tana faɗi dangane da dukkan asara ne. Akwai asara da daman gaske da aka sha kamawa a kisan annabi, an sha kama mutane daban-daban, ya zama na ainihin wasu sanadiyan ɗan mujawara da suka ɗan yi, sai su ji zancen Allah kuma su kyautata imaninsu. Akwai wani mutumin Yamama, ana ce masa Sumala, wanda yake kamar sayyidi ne na mutanensa, na mutanen Yamama ɗin. Kuma Yamama muhalli ne da ake noman alkama, saboda haka mafiyan alkaman da suke ci a nan Hijaz daga Yamama ɗin yake zuwa. To sai aka same shi, wasu daga cikin mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam suka gan shi yana talbiya irin na mushrikai, za shi umra, irin talbiyan da ake yin tauhidi da shirka a lokaci guda. Su ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, sai su ce kuma illa sharikan huwa lak malakta huwa ma malak. Ba ka da abokin tarayya sai abokin tarayya ka na kanka kawai. To ai ya lamari ya lalace tun da ke da abokin tarayya kenan ko. To sai suka gan shi yana irin wannan, sai suka ga wannan kuma gashi ya ratso ta Darul Islam, tunda ya bi ta gefen Madina, sai suka kamo shi suka kai shi Madina. Sai manzo Allah ce, kun san wanda kuka kamo kuwa? Su ba san kowa ba. Suka ce sunan shi daga ni kafiri ne, kuma gashi ya biyo ta gefen Madina zai wuce za shi Makka. To shine nan sai ce ai wannan wala Allah a wani mahalli suka same shi, don Zai kasance bin Yamama Madina ba tana hanyar Yamama zuwa Makka ba ne, amma dai sun kamo shi. To shikenan sai ya ce ayi Sumala bin Usal ne ko kamo shine shugaban Yamama. Sai aka tsare shi kusa da masallacin Annabi, yana wata rumfa ya riƙa jin ana karatu, kuma za ya ta ƙoƙarin koya musulunta, sai ce a shi ba zai musulunta. Sai ce in ka kashe ni ka shekar da jini, wato jini jinin babban mutum, in kuma kana bukatan fansa za ka sami dukiya mai ko nawa kace fansa za a biya ka, in kuma ka shekar da jini aka shekar da jini muhimmi wanda dai kai, amma musulunta ba zan yi ba. To sai manzo Allah ya ƙyale ya tafi jiro shi musulunci har kamar tashi uku yana faɗin haka cewa in dai za a kashe shi ne za a zo shekar da babban jini fa, in kuma har za a ɗauki fansa ne za a biya, zai biya da yawa. Sai daga baya manzo Allah ya sake shi, ba a karɓi ko kobo wajen shi. To bayan da ya fita bayan gari can bandi da sai ya samu wani ruwa, sai ya wankan janaba, sai ya dawo, sai ya kalma shahada, sai musulunci. Saboda zaman nan da yayi yana sauraron Alkur'ani, kuma sai dai ce kuma kawai Allah ya so ya sa mishi musulunci kuma da yake dama dai mutumin kirki ne a jahiliya, ko ba lura ba. Saboda haka dai sannan sai ce manzo Allah to lalle shi zai wuce za shi umra din, alhali kuma a wannan lokacin ba dama a je Maka. Yace shi za shi umra, kuma yanzu na musulunci zai ba za a ce na shi da kai ne. Sai shi da ya wuce ya yi tarbiya mai sosai, ya je Maka, suka ce ai wannan su malam kawai ya miƙe cikin su ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, suka ta duka har sai su Abu Sufyan suka ce ko ba ku san wace ko wanda kuke duka ba, wannan mutumin duk alkaman da muke ci daga garin su yake zuwa, ana iya samun na takunkumi na tattalin arziki, mu rasa abinci. To shine nan suka ce kai su mana ya tsaya kai ce ai kun san da sare sai kun sani. Ya ce to in gaya muku abin alkaman Yamama haramun take gare ku har sai kun yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya koma garin su, jama'an shi suka taru, dama suna son sa. Ya ce me kuka faɗi dangane ne? Suka ce dattijan kirki, mutumin kirki, mai kaza kaza, suka kai ban shi. To daga yanzu babu ba ni ba wanda bai shiga musulunci. To sai suka imani. Kaga to kaga wannan ya zama asiri ne. Allah ya san abin da ke kyakkyawan aniyan da ke ransa, kuma ya zama sakamakon wannan ma ba a karɓi komai a wurin shi ba, shi ba a karɓi komai a wurin shi. To wanda har ma aka karɓa ɗin akwai asara da yawan gaske, kama akwai kissan kuma ainihin iyalan Hatim bin Adi Afai, su abin nan akwai ɗansa Adi bin Hatim Afai, da aka je suna su Kirista ne, aka je aka shi ya gudu shi Adi ɗin, sai aka kamo yar uwansa da mutanen gidansu, aka kamo su, aka kawo su a wajen asara. Kullum sai manzo Allah ya yana wuce asara kan an musu wata rumfa, sai ita kanwar Adi din sai ta miƙe ta ce kai mini ta goma shi, Allah ya taimake ka, kai mini ta goma shi. Sai ce ku ne suwa ne? Sai ce mutanen Adi bin Hatim. Sai ce wannan da ya guje ma Allah da manzonsa. To sai haka na har so biyu in ta miƙe ta ce ai mana ta goma shi, sai ce ba ku ne mutanen Addi ba wanda ya gudu daga ya guje ma Allah da manzonsa, sai ya wuce. To a rana ta uku sai ta fidda rai, manzo Allah zai wuce, sai bata ce komai ba. Sai wani yana bayan manzo Allah din sai mata ishara da cewa ta sake da tambaya, da ta miƙe dai sai ce na'am, sai ya ce shikenan a sake su. To ita dai ta ita take barar ta ce wani mutum sai je mai ishara. To sai aka ce wannan mutum shine Imam Ali. Sai ainihin sai manzo Allah ya ce to ya sake su. Rana nan sai ga Hatim ya zo da cross ɗinsa sakandami ya zo. Na farko dai ya zo yana tunanin shi dai yana ganin manzo Allah matsayin ba baya ganin shi a matsayin manzo, yana kuma ganin shi ba saraki.
Saboda haka ko da ya zo farkon zuwa dai da cross ɗinsa a ƙirjinsa haka, to ya sha mamakin inda ya ga manzo Allah akan hanya tsakanin masallaci da gida, suka tsaya haka yana magana da sai ga wata mata ta tsaye da shi tana da tambaya, sai tsaya na tana yana an samu masa tambaya, sai shi Hatim a ransa ce kai wannan ba al'adar sarakuna ba, in ga sarki shi kaɗai yana tafiya har kuma wata mace ta tsaye da shi ke masa tambaya ya tsaya na an masa. To suka je gidan manzo Allah, sai ya ga matashin da yake zama na kirgi ne an cika shi da kaba, sai shi kenan kawai buzu ne da matashin kirgi, sai ya ɗauko matashin ma ya ba Hatim ya ce gashi, shi ya zauna ba matashin. To haka nan ya fara cewa to shi da abin da yake gani a cikin Alƙur'ani an ce suna su nasara suna bautawa malamai, ittahadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yace san ba haka ba ne, mu ba mu taɓa ɗaukar shugaban malaman mu da shehunan mu a matsayin shugabannin mu a iyayen gijin mu ba Allah ba. Yace ba suna umurtan ku ba, suna hana ku, umurnin nan da hanin nan ba su kan saba mana Allah ba, ba ku kan bi su ba. Yace to ai shine bauta, wanda duk zai maka doka sabanin da Allah ka bi shi ka bauta masa. To haka nan dai har shi mahatim da ya musulunta. Kuma wannan dai irin wannan kissan mutane da daman gaske ce daga zaman su asra suka kyautata addinin su yana da yawan gaske. Kaga wannan ba lalai ana maganan asra din Badar ba ne, ana nufin asra ne a mata duk wanda aka kama to a gaya masa cewa inda yana da kyakkyawan niyya a ransa to zai ga alkhairi insha Allah. Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum. In kuma suna son sa'ince ka ne, don wani zai marere ce ai shi wannan karar da ya gashi da ya faɗa hannu, amma in dai har aka sake shi to an gama, ba zai sake a kan annabi ba. Don fakam da yawan da aka kama akan shar'anta masa wannan sharadi din, akan shar'anta masa wannan sharadin cewa to ba za ka yaƙi ba. Manzala kan je ce kai in ce ba zai imani ba, in ya imani masha Allah ya zama daidai da mu'mini, in kuma ya ce ba zai imani ba za a ce to amma da sharadin ba za ka yaƙe ni ba, ai manzo Allah zai ga masa haka, ba za ka yaƙe ni ba, za ka shiga kuma cikin jama'a da suke yaƙi na ba, ka taimake su ba. Sai ce akwai wani wanda ya haka nan ya ce ya Rasulullah ni ba abin da zan fashe kai na ai manta goma shi. Sai manzo Allah ce to a sake shi. To da aka sake shi sai gashi ya shi an sake kama shi na biyu, ya zo ya kan annabi. To sai sake cewa ai masa ta goma shi. Shi ta ina mashi shar'in da aka yi maka kenan. To ai ce maza Allah ce ba za ka koma maka kar ka cewa ka yaudari Muhammadu so biyu ba. Sai aka fille masa wuya. Wani yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum. In sun yi nufin yi maka ha'inci ne to ai sun ha'inci Allah kafin nan, kuma Allah ya kama su da abin amkana minhum, wato kenan ya sallata bayan sa akan zama abin ma da iyana ga Allah din yake nufi kenan. Duk ba zai mutum ya yaudari Allah ba, iyana ga Allah iyanan bayan Allah ne, ko ba lura ba. Wato sun ha'inci bayan Allah, sun ha'inci manzannin Allah tun kafin nan, ko masu aiki irin nasu tun kafin nan sun saba ha'inci. Wanda ya ha'inci manzo to sai kuma ya zama wata rana sai a same shi a hannu, kamar shi wannan da muke ba da bayan da yake cewa a masa ta goma shi bayi da kaza, ai marere ce aka yi mishi, sai gashi ya sake dawowa zai yaki annabi. To irin wannan wanda sukan yarjejeniya da bayan Allah su za su saba yarjejeniya, to sai kaga kuma Allah ta'ala ya sallada bayan Allah din akan su. Shine ma'anan fa mun kana minu, wato ya sallada bayan Allah din akan su ke. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma gwani, wato ya san aniyoyinku da abin da kuke nufin aikatawa, kuma shi gwani ne, ya san yadda zai kullo Magance lamarin. Wato in ma ainihin ko da mutum ya marere ce ko ya ce ai shi har da rantsuwa cewa ba zai taɓa yakan annabi ba, kuma zai shiga cikin jama'an da su yaƙi annabi ba, ba kuma zai taimaka musu ba, in aka sake shi to in yana dama yana nufin yanzu ya samu fita ne je shi da wani makirci, to wannan makirci da zai shirya daga baya to a kansa za ta ƙare. Na mai shirya yana cewa a ma'anar aya fi jumlatiha la tahab ya Muhammad min khiyanati man sarahata wa atlaqta min asra, wanda ka sake shi ka ce to ya tafi an sake ka, kar ka ji tsoron ko zai je ya kulla maka wa innakum harabuka fa sallallahu alaihi wa man ada fa yantaqim Allahu min. Sai ai sun yaƙe gani Allah ya sallada ka akan su. Innahum harabuka fa sallataka Allahu alaihi, ka sun yaƙe ka ne Allah ya sallada ka akan su, saboda haka yanzu in suka dawo Allah zai sake kama su. Da kuma haka nan ne yanzu duk ya yaudara zai ga sakamakon yaudara ɗin. Da wannan mutum ya kwatanta da ayoyin da suka karanta baya, wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambid alaihim ala sawa, fambid ilaihim ala sawa, da kuma wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. To wa'annan duk ainihin a wajen yarjejeniyoyi ne tsakanin ku da makiya. To wannan kuma asara sun zo hannu an sake su, to in ma za su je su shirya wani kullulliya ne, to duk dai kar ka damu, Allah ta'ala mai iko ne, kamar mai iko ne kan ya sallada maka su, ya sallata ka akan su kenan. Innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawo kansu a tafarkin Allah. Su wane ne waɗannan? Su ne muhajiri na farko wanda suka imani da wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam a Makka, suka bar Makka din aka kore su, suka wo hijira suka dawo Madina, wanda ake masu itlaqin muhajirin a wancan lokaci. To su ne waɗanda suka kuma tsaya kyam suka taimaki annabi. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka tara su. Awa kamar ya wanda an ka tara abu kamar ka lamma kenan, ka taro shi zuwa gare ka, ma'ana ka haɗa shi da kanka kenan, ya zama cikin jimlar iyalanka. Kamar aka ce awa ilaihi ibn aha, ya tara dan uwansa ya zuwa gare shi, ma'ana ya mai shi cikin jimlar iyalansa. Su wayannan ansar sun rungumi muhajiri ne zuwa gare su, sun maishe su ɓangaren jikin, sun zama iyalansu. Yadda ya zama aka ce ba an sare zai za a bashi ɗan uwansa ba muhajiri ya je ya raba gida ya bashi gida, kuma in shi manomi ne ya raba gona ya bashi rabin gona, ko ɗan kasuwa ne je ya raba dukiyarsa na kantinsa ya ba ɗan uwansa ba muhajiri. Akwai wani tarawa ya zai fi wannan, kaga ainihin an suka tara suka raba komai tare da su. To wallazina awo wa nasaru, kuma suka taimaka, shi yasa ma ake ce musu ansar, suka taimaki annabi, suka tara muhajirin zuwa gare su. Ulaika ba'dhum awliya ba'd. To waɗannan gungun mutane guda biyu kenan, waɗannan da suka wo hijira saboda Allah suka dawo Madina, da waɗannan mutanen Madina da suka riƙe su hannu biyu. To wannan ɓangaren da wannan ɓangaren a waliyan juna ne. Kalman wali tana zuwa da ma'anoni da yawan gaske a larabci. Takan zo da ma'anan masoya, takan masoyi ana ce mashi wali. Takan zo da ma'anan wanda in ka jibinta ma al'amarinka. Takan zo da ma'anan ma gado, magajinka. Da yawan ma masu fassara sun tafi akan cewa wannan ulaika ba'dhum awliya'u ba'd yana nufin wani ɓangare magadan wasu. Akwai da dama da suka tafi akan cewa wannan maganan gado ne, saboda ƙarshen sura yana nan muna tafi wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah.
Wannan an duk ittifakan duk tafsirin da kaji zai ce maka wannan maganan gado ake cewa yanzu gado sai aka mishe shi ga ma'abuta zumunci kuma bayan yan uwantaka ta addini. Don a farkon al'amari duk an fahimci ma'anan ula'ika ba'dhum awliya ba'd, sun zama magadan juna, magadan juna. Ma'ana idan dan uwanka ba an sare ya rasu, dan uwa muhajiri yana gadon sa. Idan dan uwa muhajiri ya rasu, dan uwa ba an sare yana gadon sa. Ulaika ba'dhum awliya ba'd, magadan juna ne. Wato sun zama ɗaya kamar yan uwan uwa ɗaya uba ɗaya, ko ba lura ba, suna gadon juna. To muna iya ɗaukan cewa ita wannan aya ba gado hasatan take magana kai ba, da dukkan ma'anan wilaya, ma'abuta masoya juna, masu jibinta ma junansa al'amari, yawa al'amarin su tare yake ji junansu, wato sun yarda da juna, sun aminta ma junansu, ya junansu kuma suke komi ya su koma bayan wasu ba su ba. Wato yanzu su ansar da muhajirin sun dunkule sun zama abu guda, wanda duk ba shi cikin su shine bayan, sawa'un gado ko ba gado ba, ko ba lura ba. Don haka ne ma da ya zama sun zama abu ɗaya, sai ya zama har gado ma suna yi, gadon dukiyan ɗaya rasu ma ɗaya sai gaje shi. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. Waɗanda ko suka yi imani ba su hijira ba, to babu wani wulayan ku gare su har sai sun yi hijira. Wato wanda suka imani a can Makka suka yi zaman su aka fitine su, domin imani a Makka baka yi hijira ba lalle ba za ka bayyana imanin ba, fa zai yiwu ba, ba batun fa ka zo kai sallah kai dawabi, ba fa zai yiwu ba a cikin mushrikai, don yanzu nan ba za su fitine ka akan addini. Saboda haka duk wanda suka imani suka ki hijira a lokacin, to lalle sun danna imanin nasu, suka yi taqiya mai tsanani kuwa. Ka san tsananin taqiya da kai ma ainihin ba ma za ka iya bayyana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba, ko ana zagi manzo Allah su zo da ko kai shiru ko ka dan sa baki dan kadan a dan yi da kai kadan, don a gane cewa, don kar a gane cewa kana tare da su. Don kan shika shiru su, muna ganin fa a zuciyanka fa da mutumin na yanzu kana son shi. In an ce ya yanke zumunci sai kai mutane shi, sai ka ce to ya dan yanke din, ko wani abu mai kama da haka. Wato dole wannan zaman Maka a wannan lokacin bayan mumini sun yi hijira zamar fitina ce, zaman da yake da wahalan gaske mutum ya zauna a ciki tare da imaninsa, sai kamar mai riko da garwashin wuta, don da tsananin wahala. Na wasu sun zauna a wannan halin, a yanayi ya janyo dole ma wasu sun zauna a kan, kamar yadda ya zo cewa ainihin akwai raunana, illa almustad'afina min ar-rijal wan nisa'i wal wildan, akwai raunanan maza da mata da kuma yara ƙanana wanda su ba su san hanya ba, ba kuma za su iya hijira din. Akwai wasu yara ne ba zai yi su kama hanya ba, amma sun imani. Akwai kuma wasu mata ne ba zai yi su fito su hijira ba. Akwai kuma wasu sun tsufa ba zai yi su fito su kamo hanya ba. Ko wasu kuma za su iya hijira amma ba san da inda za su je Madina da kuma in suka nemi su haɗu da wani za a gano ko ba lura ba, majiya ƙarfi sukan sulale ɗaiɗaiku su iso Madina. Wannan kuma nadira ne wanda zai iya yin wannan. To in ko da ma da wani dalili ne, in dai har mutum ya imani bai hijira ba, to yanzu malakum min walayatihim min shay, ba wani walici tsakaninku da shi, tsakaninku da su sai sun hijira. Wato yanzu walici a nan na jibinta, wato kamar a ce kun ɗamfaru da juna, kun zama a yan uwa guda, jiki guda, tsoka guda, manufofin ku guda, soyayyen ku tare. Nan yana cewa yushiru anna yadul muhajirin wal ansar wahida, hannunsu ɗaya ne, wato sun haɗa hannu, sun haɗa kai, za mu ce da Hausa ko nan ce sun haɗa hannu, sun yadan wahidan, sun zama hannu ɗaya, wato kamar akan makiyaƙi, yadan wahidan ala ada'i wa ada'i islam, Wa amrukum wahidun yatawalla kullum min sha'ani sahibi ma yatawalla min nafsihi nusratan wa difa'an. Ma'anan walaya din kenan, wato sun dunkule sun zama abu guda. Lahum ma lahum wa alaihim ma alaihim. Ko in abu ya zo kan ɗayansu ya zo kan dukansu, in ya zo ga ɗayansu ya zo ga dukansu, wato duk sun zama ɗaya. Amma wanda bai hijira ba fa, shi ma haka nan, shi wannan yana can tare da gungun kafirai suna fitinan, sai ran da ya hijira za ku zama abu guda. Dun yanzu ba ku san yadda, ba ku san wani ɗauka za ku yi mishi ba sai ya hijira din. Wa in istansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. To wa'annan da ba su yi hijira din ba kenan, in suka nemi ku taimake su a addini, suka ce ga waɗannan suna fitinan mu kan addini, ku taimake mu, to fa alaikum an-nasr, to taimakon ya hau kanku, ku taimake su da. Illa ala qaumin bainakum wa bainakum mithaq, sai dai idan tsakanin mutanen da kuke da alƙawari ne su, kamar kun yi yarjejeniya da wa'insu gungun mushrikai, sai shi wannan muminin da bai hijira ba sai ya nemi taimakon ku akan aje a yaƙe su, sai ku ce to ai mun yarjejeniyar rashin yaƙi tsakanin mu da su, saboda haka ba ainihin ba zai yiwu mu je mu yaƙe su wajen kare ka ba. Kai me ana kai hijira, ka bi gudu ka bar su ma, kai hijira ne ko ba lura ba, in ka zo kai ka hijira ka haɗu da mu, to lallai shi ke ka zama ɗaya da tare da mu. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kaga ka gano na ma'anan wilaya ɗin nan ya ba kamar yadda ya fassara shi ne a ma'anan yadan wahida. Na'am, ba mu kore har da batun gado ba, amma ba gado hasata yake magana ke. To waɗanda suka kafirce kuma kafirai kenan, yahudun su ne da nasaran su ne da mushrikan masu bautan gumakan su ne, duk cikan su duk gungun kafirai ko wani iri, ba'dhum awliya ba'd, su kuma masoyan juna ne, su ma al'amuran su a dunkule yake, yadan wahidan alaman su wawo. Na'am, zaka ga wani al'amari dangane da al'amarin kafirai shine sun fi rarrabuwa fiye da mumine. Alal aqal mumine komin yawansu komin saɓaninsu sun yadda da Allah, sun yadda da manzonsa, ko da sun sami saɓani saboda waɗansu dalilai. Amma ban su kafirai sun fi saɓani, su ubangijinsu ba ɗaya ba ne, kowa ne da nasu Ubangiji. Annabin ba su ba ɗaya ba ne, kowa da wanda yake rayawa yana da nashi annabi. Shugaban su ba ɗaya ba ne, duk kowa ne ba su da alƙibla guda ɗaya, kowa ne da alƙibla su, wani yana duban gabas, wani kudu, wani arewa, wani yana duban sama, wani yana duban tauraro, wani yana tsallan kwano. Amma dai duk kafirai ne, ko ba lura ba. Amma idan akan gaba da musulmi ne, abu ɗaya suke zama. Kafirin gabas da yamma, kudu da arewa, sai ka ga duk a gaba da musulmi sun haɗe. Duk da bambancin da ke tsakaninsu ya fi tsanani, amma sun fi, sai ka ga sun ɗan fari sun zama abu ɗaya akan faɗa da musulmi. Wannan haka yake waƙen a wancan lokaci, wannan kuma bai gushe ba har yanzu zancen ke, har yanzu zancen ke. Yanzu ka sha mamaki irin bambancin da ke tsakanin wanda bai yarda da Allah ba da wanda ya yarda da Allah amma shi ba musulmi ne ba, kamar ba nasari ba kitabi al-misali, ko bambanci tsakanin Yahudu da Nasara. Za ka ga bambancin, wato san bai kamata wani abu ya haɗa Yahudu da Nasara ba, domin Yahudu shi ya ɗauka shi ne aka zaɓa, shi zaɓaɓɓen Allah ne, kuma addini ma dai nasu ne kawai. Sauran mutane ya ce an yi su ne don su bauta ma Yahudu. Bilhassil ma ba ya ce ma sauran mutane mutane, jakuna yake ce ma. Duk wanda ba Yahudi ba, ba Yahudi yana ganin shi a matsayin jaki, jakin Yahudu, an halicce shi ne don ya bauta wa Yahudu. A ubangijin Yahudu, yadda su suka, ubangijin da Yahudu suke sawalawa, wani Ubangiji ne wanda yake so kawai ya sani, kabilan su kawai kuma ya damu da, ba abin da ya dame shi da kowa. Kuma a littafin su shi wannan ubangijin baya magana komai sai su ne zaɓaɓɓun Ubangiji, kuma su kawai ke ya damu da su. Sauran mutane kuma duk An yi su ne don su bauta masu, kuma komai suka yi sauran mutane ba ko da Allah sun kashe su ne, sun ƙwace dukiyarsu ne, sun mai ba komai. Haka suka rubuta a littafin. Nan ba addini ne na Allah ta'ala ba, su suka mai suka kirkiro addini, suna kiran sunan annabawan da ba ruwansu, ba su ba abin da suke aikata. Suna kiran Musa da sauran annabawan bani Isra'ila, har suna kankawo su da jinainan su, amma ba addinin Musa ba ne, ba na Harun ba ne, ba na Yusha'u ba ne, ba na Ilyas ba ne, ba na Dawud ba ne, ba na Sulaiman ba ne, ba na annabawan bani Isra'ila ba ne. Ko ba lura wani addini ne suka kirkiro haka. To su shi ko nasara ya yi imani cewa Allah yana da ɗa bara ɗaya, kuma ya turo shi domin ya ceci duniya, kuma sai Yahudu suka kashe shi. To amma kuma yana cewa su ne zaɓaɓɓun Allah. To ya kai kuma ɗan ƙwaran ɗaya na an turo shi kuma sun kashe shi, ai ya zama sun zama tsinannu kenan ai kuma. Yanzu ko kai ne ka tura ɗanka da wasiƙa ya kira wani abokinka ya zo ku ka shirya abinci za a yi biki, sai ya ga takardar ya kashe ɗan, sai kuma sai yana na abokinka, na abokinka ne yanzu. To wanda amma da ban mamaki za ka ga cewa tsakaninsu nisan da nisan bambancin aƙidan da yawa, ko ba lura ba. Amma kuma abin mamaki sai ka ga sun dunkule sun zama abu guda wajen faɗa faɗa da musulmi, sai ga sun zama ɗaya. Duk da su wa'annan su dacin suna zargin su suka kashe ɗan Ubangiji ɗin, har ma ana tuhuman Yahudu da wani laifi babba, suna ce mashi deicide, kisan Ubangiji, su ne suka kashe Ubangiji, saboda Isa ɗin ma wurin su Ubangiji ne, ko ga maka sa Ubangiji. To amma dai sun sanya da suka yi suka aka tsage musu wannan laifin, yanzu ba a tuhumar su da deicide cewa sun kashe Ubangiji, saboda akwai abokin gaba da ya fi tsanani shine musulmi. Yanzu haka kuma duk a gurin shi kuma mai wanda yake da iyayen giji daban-daban, shi kuma bai san ubangijin Yahudu ba, bai na san nan Nasara ba, shi kuma zai sassaƙa abu daga katako ko ya kera da ƙarfe ko ya gina da ƙasa ya ce Ubangiji ne, ko ya bauta maka a ruwa, amma sai ga duk bakin su ya zo ɗaya. Kan masu abu masu addinin Buda wanda suka sassaƙa sifan Buda ɗin su kai mishi ziyara a muhalli daban-daban. To amma duk suka zo gaba ɗayan su wallazi na kafaru nan duk gaba ɗaya yanzu a wannan duniyar tamu ta yanzu muke gani, za ka gan su in dai akan faɗa da musulmi ne lallai sun dunkule abu ɗaya suke zama. To wallazi na kafaru ba'dhum awliya ba'd, su ma wanda suka kafirce hannu ɗaya suke, yadan wahidan ne alaman suwawo. Al-kufru millatun wahida yunasir ba'dhum ba'da. Wato ainihin kafirci addini guda ne. Wannan akwai hadisi haka nan, al-kufru millatun wahida, kafirci addini ɗaya ne. Su kafirai ma'ana al'umma ɗaya ce su, kuma suna taimakon juna, saboda ko ba komai duk sun yi duk sun haɗu akan cewa addinin su ba sahihi ba ne, ba addinin Allah ba ne. Wannan ne ya haɗa su suka zama abu guda ɗaya. To sai Allah ta'ala yake cewa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ku musulmi ba ku aikata shi ba, hu ɗin nan taf'alu hu ɗin nan, hu ɗin nan yana koma ga menene? Ba an ce a wallazina kafaru ba'dhum awliya ba'd ba? To su jibinta ma juna al'amura na su zama abu ɗaya, hannunsu ɗaya akan maƙiyansu, su zama zuciyarsu ɗaya, su dunkule su zama abu guda kamar yadda kafirai suka aikata. To in kuma ku aikata shi ba, shi wannan zaman ku wato auli ba'dhum awliya ba'd, kamar yadda suka zama ɗin nan, ko ba lura ba, na taimakon junanku na ya ce ainihin illa huna murakkabatun min in ash-shartiyya wa lan nafiya, illa taf'aluhu da inni shartiyya da la annafiya. Ko da yake a wajen rubutu mai yiwuwa ka ga baka ga nun ɗin nan ba ma, ko Ya shige in da la sai ya zama illa. Akwai kalman illa na Togo, qamar qaumu, qamar qaumu illa zaida, wannan illa na Togo ke, amma ba irin wannan illan ba ne. Wannan in ne da kuma la, sai nun din ta nutse a cikin lam ɗin, ko ba lura ba. In shartiya da la annafiya, ma'ana in ka an sauƙaƙa ne domin saboda zai nauyi ka ce in ka kuma dawo ka ce la, sai zama illa, ko ba lura. Ma'ana in na sharaɗi, in har ba ku yi haka nan ba, illa taf'aluhu, hu ɗin nan kuma wal ha'u fi taf'aluhu ta'udu ila tawasul al muslimina wa ta'adudi, tana kuma zuwa ga ainihin saduwan musulmi da kuma taimakon juna tsakanin su. Wato in kuma ba ku aikata shi ba irin wannan abin da kafirai suke, me kafirai suke yi? Tare suke, sun haɗe, sun dunkule, duk da bambance-bambancen suna da bambance-bambancen aƙida mai tsanani, hatta ma ubangijinsu ma bai zama ɗaya ba. Wani nasa gunki ne, gunki ma iri ne, wani nasa kado ne, wani nasa mesa ne, wani nasa rana, wani tauraro, wani kuma ɗan ƙasanci yake, wani kuma bai zama akwai Allah, wani kuma ubangijinsa shine na ƙabilansu, wanda ƙabilansu kawai sani, kamar Yahudu ke. Wani kuma ubangijinsa shine wanda ya zo aka kashe shi, bayan kwana 3 ya tashi. Ga su nan iyayen gijin nasu daban-daban, amma me sai ka sha mamaki sun dunkule sun zama abu guda, kalma ɗaya suke magana da. Me ya haɗa su? Sun haɗu akan wani, akan su bauta ma Ubangiji ɗaya? A sun haɗu akan su zumunci da juna? A su taimaki juna? A sun haɗu ne akan faɗa da musulunci. Musulunci shi kan ba su yarda da shi, kar kuma a taɓa amince masa. To saboda wannan kowa yana da wannan a tunanin a tare da su, sai suka dunkule su akan faɗa da musulunci suna zama ɗaya, ko da suna faɗa da junansu. In suka ga maki na daban ba mu musulmi ya bayyana, to sai su haɗe, sai su zama abokanai a. To in ku ba kuma ba haka kuka aikata ba, ku musulmi ya zama kuma kun zama hannu ɗaya akan mansuwa ku, akan cewa ko da kuna da bambance-bambance na fahimta, don mutane gaskiya ce suna bambancin aƙida, mun kuma ce gaskiyar magana ita ce ba bambancin aƙida a tsakanin musulmi, amma akwai bambancin fahimta. Domin aƙidar musulmi ɗaya ɗaya ce, sai dai kuma takan sawwala ma wani cewa ta bambanta, ko ba lura ba, sai wani sawwala cewa ta bambanta, amma aƙida ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ita ce aƙida la gairu. To amma fa yadda mutane suka fahimta suke fassara, ana iya samun bambanci. To duk da bambanci kuma kaddara muku sawwala mu sawwala ma kun yadda kuna da bambancin aƙida din. To idan har kun yadda ku musulmi ne, ko ba lura ba, to ku dunkule ku zama abu guda, kamar yadda kafirai suke dunkule su zama abu guda a kanku. In ku har ba ku dunkule kun zama abu guda a kansu ba, to ga sakamako nan, illa tafa'alu ku takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In har ba ku yi haka nan ba, kuka zama kuka dunkule kuka zama ƴan uwan juna akan fuskantar maƙiyan ku ba, to za fitina a ƙasa da fasadi babba zai kasance a doron ƙasa kenan. Yanzu a sami a doron ƙasa babban fasadi da babban fitina. Fitina a ƙasa, me fitina? Mun sha karanta wannan batun fitina ɗin nan. Fitina suka zo da ma'anoni daban-daban, shine ainihin kamar jarabawa ke. Idan aka ce fitina, da Bahaushe ma zai iya gane fitina, don da in wani abu ya keto ya zama ko an ji jiki ne, zai ce ka wannan babban fitina, ko a lura fa. Fasadi kuma barna, lalacewa, lalacewa ko abu ka aje ya lalace za a ce fasada, ainihin ko da ainihin kwai ne ya ruɓe yana ya zambar gurbi za a ce fasada, fasadar ko fasadatul bayt, Da kwai ɗin ya ruɓe, lalacewan abu. To lalacewan tarbiyyar mutane da lalacewan zamantakewarsu da lalacewan ɗabi'unsu da miyagun abubuwa da barna a doron ƙasa, ga su nan iri-iri, abubuwan da Allah ya haramta su zama su ne kamar ma ake yayi, miyagun abubuwa duk su bayyana, cuce-cuce ne, mace-mace ne, yaƙe-yaƙe ne, fitine-fitine ne, ra'ayoyi ne barkatai da za a ƙuƙullo da su a ɓatar da wanda aka son ɓatarwa. A duk kowane ra'ayi a fito da shi a ce shi ma shirya ne, wani shi ma fitina ne. Fito da wani ra'ayi na ɓata a ce masa shirya, wasu su bi. Menene wannan? Fitina. To kuma a yi mummunan abu da sunan shine kyakkyawa, a ce shine wayewa da ci gaba. Menene wannan? Fasadi. To in muminai ba su haɗu sun dunkule sun muwajaha da kafircin duniya ba, to za a sami fitina da fasadi a doron ƙasa. Wannan aya ce lallai tana magana a wancan lokacin ne, kuma tana magana da kowane lokaci. Ko ba lura ba, a wancan lokacin da ake saukar da aya nan akwai kafirai iri-iri. Su kuma kafiran nan suna da faɗace-faɗace tsakaninsu na ƙabilanci, kamar na mushrikan Larabawa. Suna faɗace-faɗacen ƙabilanci, amma sai suka ga annabi ya zo da wani addini zai salladu a kansu gaba ɗaya. Sannan kuma akwai Yahudu. Nasara ba ɗan dangantakan da aka yi da su a lokacin kalilan ne, don za ka ga ayoyi sun magana kan Yahudu. To a ra'ayin da Yahuda sun kira gangami, su suka kira gangami akan a zo a rutsa da annabi a gama da shi gaba ɗaya, wanda magana suke cikin Ahzab. Wannan Ahzab din da aka Yahudawan Khaibar ƙarƙashin jagorancin Huyay bin Akhtab suka tashi suka je suka sami mutanen Makka, suka ce musu, kun ga shi wannan mutum, suna nufin annabi, sun kira shi da sunansa, yana mana ɗauki ɗaya, ya ci wannan garin, ya ci wannan garin, ya ci wannan garin, muka tsaya muna kallon shi yana toshe mu ɗaya ɗaya ɗaya, gaba ɗaya zai gama da mu. Haɗa kai ne gaba ɗaya mu je mu murƙushe shi gaba ɗaya a huta, mu kashe shi ga duk wanda ya imani da shi. Yanzu da za mu tattara gangami mu za mu rutsa shi a garin nasu kawai, shi kenan a kashe shi da duk wanda ya imani da shi, duk an buri a duk a huta da addini. Sai Qurayshawa suka ce, mamaki, Yahudu suke ga mana haka, alhali shi mutumin nan ya ce Allah ne ya aiko shi, kuma ya ce Allah ya sauka masa da littafi. Saboda haka sun fi kusa da shi, ai sun fi kusa da shi, saboda su ma suna rayawan, su ma suna da littafi saukake daga sama, suna rayawan suna bin annabin Musa. Shi kuma yana cewa shi ma annabi ne irin annabin Musa da Isa ɗan Maryam, kuma yana da littafi kamar Attaura da Linjila. Saboda haka wanne suka fi kusa da juna? Sun fi yi suna ganin ai Yahudu sun fi. To ku Yahudawa ko ne ba mu abota littafi, ko ne masu ilimi, mu muna ganin addinin ku ya yi fi kama da nashi, kuma a cikin littafin shi yana bayanin annabawan ku da addinin ku. Suka ce a taɓa shi wannan san ba shi da addini. Ka ce to da mu da shi wa ya fi? Mu muna garan baki, muna sada zumunci, shi kuma ya ce a'a, ga abin da za a yi kenan ba dole kawai za a yi za a bi Allah ɗaya ne. Ya ce ya zazzagi ayan gidan. Suka ce ai addinin ku ya fi nasa shirya. Yaqulu allazina kafaru haula ya ahda min allazina amanu sabila. Kun fi shi shirya, ko ne akan gaskiya. Yanzu addinin mu ya fi nashi, ce ai ko ne akan gaskiya. To shikenan suka ga to shikenan shi duk an zama ɗaya. Domin Yahudu yana ganin in ya yarda cewa manzon Allah da gaske ne Allah ya aiko shi ne, to ya zama lazim ya bi shi da nassin at-Taura. Ko ba lura ba, an ɗauki alƙawarin su cewa in annabi ya zo dole su bi shi su kuma taimake shi. An karɓi alƙawarin dukkanin annabawa akan cewa in wannan manzon ya zo Kowane annabi kuma ya sai da ya sanar da mutanensa wannan addinin da na zo muku da shi daga wajen Allah, da sharaɗin cewa Allah zai aiko manzo, kunji kunji sunansa da kamanninsa. Wajibi ne in ya zo za mu bar wannan addinin da muke akai mu koma mu yi nasu. Ko ne ko duk annabawan nan gaba ɗaya sun ɗauki alƙawari. To yana nan kuma a cikin alƙawari. In sun yadda shi ne ya zama mai ne dole su zo su bi shi. To kun ba son su bi, sun gane shi ne amma ba su san shi, sai suka ce kafiran da suke bauta ma gunki ma sun bi shi shari'a, kuma shi lalle ba da gaske ne ba, ba annabi ne. To shikenan. To kaga wannan inda ainihin Yahudu ya ga cewa zai iya haɗa kai da mushriki mai bautan gunki akan ai faɗa da annabi. Ba sun tabbatar da wallazina kafaru ba'dhum awliya ba'd ba. To ku mu'mine ba ku manta da duk bambance bambance ba. Wannan aya kamar ana magana da mu a yanzu. Yanzu wannan lokaci namu da ainihin kafircin duniya ya sallatu akan duniyan gaba ɗaya, shi ke iko da duniya. Na musulunci ya taɓa iko da duniya, amma yanzu ya zama tarihi. Yanzu shi wannan kafircin duniya shi ke tinƙaho, ya baje kolinsa, yana take bisa yadda ransa ya ga dama, ya ɗauka duniyan nan ya riga ya mallake ta, amma yana jin tsoron musulunci. Duk da sallatuwan da ya a duniya yana jin tsoron musulunci, yana jin tsoron musulunci zai dawo. Musamman ma Yahudu. Yahudu ya san cewa da gaske ne addinin nan zai ɗauko, don suna ta karanta, hatta littattafan mu suna karanta, su duba su gani abin da aka faɗi zai yana nan tafi. To duk hankoransu shine kada addini nan ya dawo. Suka haɗu duk kamar bakin su guda, ba'dhum awliya ba'd nan gaba ɗayan su akan kiyayya da musulunci. Yanzu har musulunci ma sun sa masa suna ta'addanci, da kafafen watsa labaru da suka salatu akai, ba wani labari in banda propaganda na kyaman musulmi, na ƙarerayi. Kullum kajin haka har a gama labaru ana baka labarin kashe-kashe, tashe-tashen bamabamai da abin da suka kira ta'addanci, ko kuma duk musulmi ke yi don a kyamama addininsa, a nuna shi a matsayin shi faɗa ne yake kawai, kashe-kashe kawai yake. Amma su kuma musulmi abin takaici, su ne aula da su ji wannan nasiha na Allah ta'ala, su kuma suna na abin da ya dame su shine bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Har ta kai ma wani yana cewa shi wancan ma shi ba gara, wai gara ma ka zama ko wasu maganar nasu yana da tsanani ko suna cewa gara Kirista da wani musulmi sosai, kuma wannan sara'a kan suke ba su ce gara Kirista, gara Yahudu da Nasara da suwa ne musulmi. Musulmi dan uwansa wanda imani da la ilaha Muhammadu Rasul, amma yana nuna cewa shi gara Yahudu da shi. Saboda mene? Shi yana ganin cewa shi a ganinsa wannan yin nasa addinin baya son ya tashi ya zo ya nashi, in dai ba nashi ne yake tashi aka ce shine addinin musulunci ba, to gara ma a fasa. Akwai ma wani bilhassil ma wannan ya auku ne, wani ne ya musulunta, wani shi wanda ke magana da shi ya san shi Peter. A Peter na ya ce ai ba suna na Peter ba ne, na kuma suna tare suna hulɗa, bai taɓa ce mishi shiga musulunci. Sai na ce mishi Peter ya ce ai ba suna na Peter ba ne, na musulunta. Ce ya musulunci ka musulunta, masha Allah, ya so ne ya sunan ka, ya ce suna na Abdullahi. Masha Allah, masha Allah, yaushe ka musulunta? Sai ce ai ya faɗi inda ya je wajen suwana ne musulunta, wajen shi'a ne. Sai wannan sai ya ce masa ka koma kiristan ka yafi, kuma kiristan ka yafi wannan abin da ka shiga. Kuma malami ne mai wa'azin musulunci, bai taɓa ce mai Peter ya shiga musulunci. Wanda Peter ya zama Abdullahi ya zama shi'a, sai ce gara ya koma kirista. To wannan irin lalacewa Allah ya sauke. To ba sarahatan suke faɗa ma, ba sa ko jin kunya cewa gara gara ba Yahudi da ba Nasara. Wasu suna kafa hujjan cewa ai shi ba Nasara shi an shi bai ce shi ya bai ce shi musulmi ba, shi ko wannan ya ce shi musulmi ne alhali shi mushriki.
Dan shi wannan mutum in ka dube shi zan ga yana ba shi da wani hankoro sai addini. Yana sallah, yana azumi, yana wankan janaba, yana karanta Qur'ani, yana ma haddace shi. Amma wani da ka dai shi dai a wurin shi a taho. To tun da kai baka san gaibu ba, kana hitin abu shi ba ka da tabbas. Duk abubuwan da suke faɗin na kafirta musulmi ba su da wani tabbas, ba su tabbata cewa gobe kiyaman aka taso wannan can zai taso a kafiri ne kai a yadda kai ka yanke mai hukunci, tun da ra'ayinka ne da tsammaninka ne da zaton kanka ne. In yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun. Da lalle ba shi da wani yaƙini akan cewa wancan mushriki ne, yana zaton haka ne saboda ya masa tawili irin nasa tawilin ya shirkantar da shi, mushrikantar da shi, shikenan fitar da shi. Zai ga ainihin har ma za su iya haɗa kai da wani wanda yake shi ya ayyana cewa Ubangiji yana da ɗa, ko kuma har ya haɗa yana iya haɗa kai ma da Yahudu akan ya faɗa da musulmi, kuma suna faɗin haka. Har ma wani ya ce shi zai iya haɗa kai da Iblis, da zai ga Iblis da ƙaho za zai haɗa kai da shi. Shi ko Iblis ba ya bukatan komai sai batar da kai, kuma Yahudu ɗin nan karnukansa ne. Kuma Allah ta'ala ne cewa walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. In ka kaga ku Yahudu da Nasara sun haɗa kai da kai akan kai fada da ɗan wanka musulmi, to lalle kai ma kai ka bi addinin su. Tunda ba abun auliya ba ka zama ka shiga cikin gungun su ka zama kai ma ba abukum auliya ba har da to kila kai ne ka bar addini, amma yana ganin cewa shi wasu ne da Allah ya sauke. Wannan fitina ce babba, kuma za mu iya ganin cewa yanzu sakamakon rashin miƙa wilaya ga juna da mumine suka yi na farko shi ne ya janyo fitnatun wa fasadun kabir. Na me ya janyo izzan kafirci a duniyar nan? Me ya kawo sallaɗo mulkin su wani yau har ma ana ganin kaman har ma da za ga wani har sun da wasu har sun da rai suna ganin addini ba ma zai iya dawowa ya iko, suna ganin ya wuce kawai zamanin shi ya wuce. Lalle akwai masu kunu sam suna ganin ba zai yi addini dawo, ko kuma masu zautuwa. Ka san wani mai su zautu, wani in ya sa rai din ya sa rai sai ya zo zautu. To ba shakka ana samun irhabiyai din da gaske waɗanda suka zautu, ka san suna zautuwa sai su ce ma duk da ma abin ma ka kowa ma ya mutu kawai, ya zautu ke saboda daga kunuɗi ne sai zautuwa ta same shi, sai ya fara ya shiga kashe kashe ce yana jihadi. Lalle akwai masu yin wannan ko da ke kalilan ne, su kuma makiyasa suka ɗauka aka fauci ne addinin shi wannan abin da zautattun cikin mu ke aikatawa. Wannan ba fasadi ne a ƙasa ba. Yanzu ka ga a doron ƙasar nan yanzu har ana gadara da abin da ya saba ma Allah na Allah, har ma abin yayi ne ainihin mutane su ayyana kansu akan cewa su ba su yarda da Allah ba, ko kuma su wani irin nau'in fasadi su ɗauke shi ya halatta. Kuma har shi musulmi ya ga cewa bayan da iya cewa to ai suna da yanci ko kuma a tafi haka. Har ma yanzu a ƙasar musulmi sai a ayyana cewa lalle kawai ma ainihin duk wani wanda ya nemi kawo addini ma ya saba ma ƙasa. Ba wata ƙasar musulmi ma doka ta hana wani ya sa aniyan addini a ransa in yana gwamnati, sai a kai mutum kotu a ce ana tsammani a zuciyarsa akwai tunanin addini. Wani dole ne a kawar da addini, su tsarin nizamin su ba ruwan shi da addini ne kawai. Wannan irin fasadi har ina fitina da fasadi a sunan ka. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi a tabarkin Allah, muhajirin kenan, da wanda kuma suka rungume su, wato awo na wato suka rungume suka karɓe su hannu biyu kenan, shine ma'anar awo din. Mukan ce tarawa ma lamma da larabci zai da awa zai fi ba da ma'ana fiye da tarawa da Hausa, saboda ka ce an taru da mutum ya kasa gane. In aka ce an rungume su an karɓe su hannu biyu zai fi ma'ana. Wanda suka rungume suka karɓe su hannu biyu Kuma wani sun suka taimake su, ula'ika humul mu'minuna haka, waɗannan su ne mu'mini na gaskiya wanda suka fifita ainihin imani kan kowane irin abin da ake lura da shi. Ba su ce jini ba, ba jini a wurinsu, ba 'yan garanci, ba banuwa na banuwa ne, babu 'yan gari kaza 'yan gari kaza, babu cewa mu Ausu ne mu Hazara ne ko kuma 'yancan banu wane ne da banu wane, ba batun cewa mu kuma garinmu Yathrib ne ko kuma Makkawa ne. Ba make ba zai zo nan Yathrib ya mana. Kun san wannan irin shine Abdullah bin Ubay bin Salul ya ji haushi, ya fara neman ya kawo 'yan garanci, ya ce kawai mutane wanda ka taɓa ganin mutane wanda ba su sa abin da suke ba irin mutanen garin ba ko ya zo ku je kun bi shi, kun mallaka mu masa kawo kawo, yanzu yana juya ku yadda ya gada. Wato baƙo ne, baƙo ya zo, shi ba maki ne. To dalili shi Abdullahi bin Ubay bin Salul suna gab da mai shi sarki, har an ce an siyo duwatsu masu daraja wanda za a sa a kambi din, an ba da kwangilan yin kambin sarki din za a yi. Da yake a lokacin sarakuna aka san sa kambi na zinare da jauharori, duwatsu masu tsada irin su yakutu da zabarjad da wani lu'ulu'u da me duk a mammanna a cikin kambin. To an siyo duwatsun, an ba da kwangila, an fara hada kan sarkin. Ba kammala ba sai annabi sai ya zo ya hijira, sai jama'a su suka koma gari, sai shi ma ya zama in ya ce a zo a yi sarauta ya zama minority, shi ma sai ya tafi yadda shi ma yana cikin mabiya, amma ya ji haushi. To shi yasa ya zama ra'asul munafiqin, sai zama shugaban munafiqin. To su mutanen Madina ba su kalli kansu a matsayin mutanen Yathrib. Bil hasil ma sai suka canza sunan garin, suka ce Madinatun Nabi. Da sunan garin Yathrib, suka ce Madinatun Nabi, birnin Annabi. Su sun ga wannan manzon nan sallallahu alaihi wa sallam wanda Allah ya aiko ni, kuma ƙasa ta Allah ne, su ma halittar Allah ne, saboda haka garin nan garin sa ne, mu kuma duk mabiyan sa ne. Ta haka nan su imani suka gani, saboda haka sai ba su gan shi a matsayin mutane mutumin Makka ba, ballantana su ce ai su mutanen Madina. Su ba su gan shi a matsayin bako ba, sun gan shi a matsayin manzon Allah ne, kuma ƙasa ta waye? Ta Allah. Su kuma halittar mawaye? Halittar Allah, kuma sun imani da Allah da manzon. Saboda haka Allah wannan ya rusa komi, ko ba lura ba, ya rusa da dangantakan jini, ya rusa, ko mu ce ya fi ƙarfi. Wato ba mu ce ainihin in ka zama mumini ka tashi a ɗan ƙabilan ko ɗan garin ku ba, abin da muka ce ba ke. Amma yanzu ba sau ɗan garanci da ƙabilanci ba su ne aula a wurin ka ba, su a bakin komi, addini ne a sama. In ma kaga kana cewa kai ɗan gari kaza ne, to shi wannan yana ƙarƙashin addinin kai. In kai ɗan ƙabila kaza ne, ƙarƙashin addinin kai ne, ko ba lura ba. Yanzu kaga yanzu a addinin zamani ƴan ƙasanci ake so a shuka mutane su ɗauki kansu a matsayin ƴan ƙasa, shi ko addini a ɗauke shi a matsayin wani makami da ƙasa za ta iya amfani da shi domin cusa ma ƴan ƙasan ta ɗa'a don kansu ƙasa. Ko da ke ni ban ga wannan irin addinin ya yi aiki a ba ƙasar, don ga sunan manya-manyan ɓarayi wanda ba su nuna son ƙasa ɗin ba da kishin ƙasa ɗin, duk sai a neme shi a rasa, suka koma suna kishin kansu. To muƙaddara ma inda gaske ne za su yi kishin ƙasa ɗin, to sai mu ce masu in kai mumini ne to imani shine birbishin komai a wurinka, ƙasa sai ta koma ƙarƙashin addinin ka, sai ta zama amfanin ƙasar shine ta taimaka maka wajen addinin. In ko har ƙasar za ta yi faɗa da addinin ka, me ya aula, ƙasa ko addini? Addini. To.
Waɗannan su ne mumine na gaskiya, waɗanda su waɗannan sun nuna kenan ba wani abin da yake birbishin su, birbishin imani, ba abin da ke birbishin imani. Yan garanci da kabilanci ba su kausha ƙarfin imani ba. Kaga ko su makawa fa, Qurayshawa, mushrikan Qurayshawa, menene a sama? Da kabilanci ne da son kai. Don abin ma son kai ne, yayin sun haɗa kan kin annabi, amma aka je kuma banu wani da banu wani ran kowa ne za a yi rigima. Kin kago da kai jinin dan wani ne jikan wani. Su wansu suna ganin cewa su sun ƙi annabi ne saboda shi ba kabilar su ɗaya ba ne, dan Banu Hashim. Cikin Banu Hashim din ma an sami Abu Lahab, shi kuma ya ƙi annabi saboda ba shi ne da ɗaukakan ba, wai ɗan ƙanin sa a gidan nasu. Sauran kuma sun ce ai ba Hashimi. Sauran Qurayshawa kenan. Wasu kuma na waje suka ce ba Qurayshi, wasu can kuma suka ce ba Larabe, ba za su bi ba Larabe ba. Cikin Larabawa suka ce kuma ba su bi dan Qurayshi, cikin Qurayshi suka ce ba su Banu Hashim, cikin Banu Hashim ko wani ce ba zai bi dan kaninsa ba. To da suka je Madina, su mutanen Madina suka karɓe su, su ce musu ga baki ba Makkawa ba, ga ƴan uwan mu ne. Wannan shine imani na gaskiya, wanda su suka gwada ainihin fifikon imani akan komi. To su shi yasa suka zama mu'mine na gaske. Wato ainihin nan mai sharhi ya kawo wani irin sharhi mai ɗan ban sha'awa, inda aka ce ummul mu'minuna haqqa, sai ce lalladina yukarruna tasbiha wa tahmida bi adadi hayatil masabih. Wannan wato ba masu yin tasbihi adadin tarbi ba, habbatul masabih, ƙwayoyin tasbih ba, wato ba masu kwas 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 da tasbih su yi ta hailala adadin waɗannan. Wai su mai su guna annahum yu'minuna haqqa min dunil khalqi aljam'i, suna tsammanin su ne mu'mini masu na gaskiya kuma bayan sauran mutane. Ko ba lura ba, wannan ya mangari wanda masu zikirin da ba su san ma'anin zikiri ba. Ko ba lura ba, ce ba yin zikiri ba, ce ba ɗaukar tasbih a ja ba a yi zikiri ba, amma zikirin gaskiya. Ko ba lura ba, yawa la ilaha illallah gaskiya. Ga wannan wato kenan su masu yana gobi ba irin masu faɗa ba cikawa ba, wanda yake in zaka gan shi zai kwas da la ilaha illallah, amma in ya ga dan ahli la ilaha illallah sai su yi faɗa. Ko ba lura ba, sai ka ga ya fifita komi da komi akan la ilaha illallah. To kaga ba la ilaha illallah gaske kenan ba ko? Nan ya kawo wata magana ya ce lura cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum kullun yana masallaci tun daga safe alfijir har isha. Sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce to wake ce da kai? Sai ya ce dan uwana. Sai ya ce masa tafi kai aiki, dan uwanka ya fi ka ibada. Wato kenan na'am, wannan ba laifi da abin da ya kawo. Wato kenan abin da yake nufi ya ce ainihin imani na hakika ba shi ne rayawan imani ba, shi ne aikata imani. Ko ba lura ba, kaga su waɗannan mutane an rabo su da garinsu saboda mene? An kore su daga garinsu saboda menene? Saboda imani. Da suka zo Madina suka samu mutane suka karɓe su hannu bibbiyu, suka mishi su ƴan uwa, ƴan uwansu, su kuma saboda mene? Yawa, kaga wannan a aikace su sun yi a fi'ilan sun nuna shi ne ci imani shine birbishin komi, ba zumunci na jini ko kuma kabilanci ko bangaranci ko yan garanci ba. Su wannan suka aikace suka nuna imani. To imani da gaskiya ke.
To irin wayannan lahum maghfiratun wa rizqun karim, gare su akwai gafara daga wajen ubangijinsu da arziki mai yalwa. Karim wato na karimci, na wato na girmamawa, arzikin girmamawa. Gobe kiyama ke suna da aljanna saboda sun sadaukar da kai saboda ainihin tabarkin addini. Wallazina amanu min ba'd wa hajaru wa hajaru ma'akum fa ulaika minkum, waɗanda kuma suka yi imani daga baya, suka yi hijira, suka yi jihadi tare da ku wajen kare addinin Allah, to fa ulaika minkum, wannan su ma suna cikin. Wanda duk ya zo daga baya kuma shi ma ya zo shiga cikin ku, ya zama ɗaya daga cikin ku. Yanzu su kun zama ba'dukum awliya ba'd, ko da yake shi bai zo da farko ba. Kun ga wancan ana nufin masu hijiran farko kenan, da wanda suka yi hijira daga baya suka haɗu da su. Inda har mutum ya shi ma ya ballo ya zo ya shiga cikin ku, to ba zargi kan me yasa sai yanzu ka zo, ba dai ya zo ba, to halas sai a haɗe ku. Fa ulaika minkum wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Ma'abuta zumunci kuma to wasu su suka fi cancanta da wasu wanda ke ba ma'abuta zumunci ba. Wannan ayan ana fasara ta janibin na farko, ulul arhami su ne aula da zumunci koma bayan wanda suke ba ulul arhami ba, su ne aula a gado. Na biyu kuma ana cewa hatta ba ga ulul arhami din waɗansu sun fi wasu, wasu sun fi wasu, kamar akwai ɗabaƙoƙin zumunci wanda yake amfani da shi wajen gado. Ta wajen ta babin gado ne kuma muke sanin kusanci, saboda an yi amfani da kusanci ne wajen yin gado. An raba gado ɗabaka magada ɗabaka uku ne. Na farko iyaye da 'ya'ya, ɗaya bai fi ɗaya ba. Aba ukum wa abna'ukum la tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a. Yau ba a fifita iyaye akan 'ya'ya ba, ɗaya ba ya sha makance ɗaya, ɗa ba ya sha makance uba, ko wa lura ba, uba kun bai sha makance ɗa, tare suke gado saboda ɗabaka ɗaya suke, iyaye da 'ya'ya. Sai ɗabaka na biyu su ne in babu ɗabakan farko, babu iyaye babu 'ya'ya, sai ‘yan uwa da ammomi, da ammomi da haloli, ‘yan uwa da ‘yan uwa kai da kakanni, afuwa, ‘yan uwa da kakanni, ‘yan uwa da kakanni su ne ɗabaka na biyu. Sai ɓarga na uku su ne ammomi da haloli da ‘ya'yansu. Uwa lura ba, haɗa iyaye da ‘ya'ya suna gado tare, kakanni da ‘yan uwa suna gado tare, ammomi da haloli suna gado ko kuma ‘ya'yansu amma in ba su, ɗaya ba ya sha makance ɗaya kowane ɗabaga da kaji ina. Amma an sami ɗabagan farko to ba a zuwa ɗabaka na biyu. In mutum ya mutu yana da iyaye da ‘ya'ya ko kuma yana da ɗaya daga cikinsu, hatta walau uwa kawai ya bari a duniya, bai da kowa sai uwarsa, to ba mai gadon sa in ban da ita. A wajen mu a imamiya fardan waradda a ama suna ba ƴan uwa, sai su ɗauko su ba ƴan uwa tare da uwa, hatta ɗan uwan da ita uwan ta haifa, ita za ta haifa awwalu da sani, ka gane ai. To sai awwalu ya mutu, sai ainihin sai a ce yana da maga, yana da ɗa, ce bai da ɗa, sai a ce yana da uba, aka ce bai da uba, yana da uwa ne da ɗan uwansa sani. Sai su raba su ba uwa su ba kuma sani. To ta ina sani yake da dangantaka da awwalu? Ta wajen uwa. Saboda haka lallai bai kamata sani ya shigo tun da ainihin uwar da ta samar da su ta danganta zumuncin su tana nan. Da ba ta bi sani ba, ko ba lura ba. Wato tun da ita ce asali, to shi ita ce tushe, shi reshe ne, bai kamata ya gado ba. Tushe da reshe su haɗu su yi gado ba zai yi. Amma a fiƙihun ama haka suke cewa. Ka gane, hatta ma idan babu ba yi da ɗan uwa samsam, sai su ce da ita da uwa da baitul mali, Sai a bata 1/3, a ɗibi sauran a kai baitul mali. To lalle kuma cikin jimlar magada a cikin Alkur'ani babu baitul mali sam. Ba ce baitul mali yana gado ko yana gado, ba san shi ba sama cikin magada. Kamar yadda Bature da ya zo nan ya fitar da wani abu shi ushara, alƙalai na hukunci da shi. In an fidda gadon sai a ɗauki wani 1/10 a ba hukuma. Sun mai da kotu yana cikin jimlar magada, alhali gado Allah ya raba Alƙur'ani. Babu kotu, ba baitul mali a cikin magada sam sam. Magada mutane ne, kowa lura mutane ke gado. A fiqhun imamiya lallai magaji in ɗayan waɗannan tussa da rasa, iyaye biyu da yaya, lallai ko uwa ta kaɗai tana gadon dukiya duk, haka ya mace in ta kaɗai tana gadon dukiya duk, fardan waradda, ko ba lura. Amma idan akwai wanda baya gadon dukiya duk, shine a ce misali matar aure, mutum ya mutu ba shi da kowa sai matar aure, to ita ba ta gadon dukiyar sa duka. Saboda magadan shi wannan da ya rasu din shine matarsa da Imam alaihi salam. Saboda Imam din zamanin, in zamanin annabi ne annabi magaji, in zamanin bayan annabi magadan nan 12 su ne, ba baitul mali a ciki sau, ba sarkin gari. To a madadin Imam alaihi salam, mujtahidi wanda ya tara sharuɗa yana iya gadon shi ma. Gadon ba nan nufin shi na kashin kansa ya gada ba, zai sarrafa shi a maslahan al'ummar musulmi, ko ba lura ba? To shi ne. To amma sauran ma akwai banda wannan, banda mace da takan yi gado tare da Imam, sauran magada tare da Imam ana musu raddi. Kamar miji shi ana iya masa raddi. In miji ya gaji matarsa, matarsa ta rasu ba ta da kowa sai shi mijin, to lalle shi ne zai gaje ta tare da Imam alaihi salam, amma za a bar kasan na Imam din gare shi radda. A sauran ko duk bangarori makusanta ko min nisa suna gado ta sama ko ta ƙasa. To kamar ammomi da 'ya'yansu za su iya gado. Ammi ko yana ko ya yi sama, ammi da ammi shine dan uwan uba, ko da yayi sama, ko kuma dan ƴaƴansa ko sun ƙasa, ko ba lura ba, za su iya gado. To wannan da yawan masu fasara duk sun tafi akan cewa gado ne, wanda kuma ya nuna cewa kaga walici nan da ya zo tun a farko, ulaika ba'dhum awliya ba'd nan a farkon al'amari an fahimce shi har da gado, amma ba gado ne kawai ba, tunda wallazina kafaru ba'dhum awliya ba'd, kaga ba mutum gado ba ne, ko ba lura ba. Amma a nan mu'minai an fahimci ansar da muhajiri ba'dhum awliya ba'd ya hada hadda gado da farkon al'amari. To ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din sai ta shafa wannan, sai ta mai da yanzu gado ma'abuta zumunci ne ke gado, su suka fi cancanta da gado koma bayan yan uwantaka na addini. Yan uwantaka addini ba zai bar da gado ba. Sannan har wala su magadan kuma aqrab fal aqrab ba'dhum awla bi ba'd. Al aqrab ya fi wancan, aqrab ya fi qarib.
Ko a lura misali kamar da ga wannan ɗabaƙoƙi uku, idan akwai ɗabakan farko iyaye da 'ya'ya, to ɗabaka na biyu ba su gado, 'yan uwa da kakanni da amomi da haloli da 'ya'yansu duk ba su gado. In akwai ɗaya daga cikin wanda ke ɗabaka na hata ya mace ko uwa, sai da sha maka ci ɗabaka na biyu. Ko ba ruwa ba, da mutum zai yana da ya mace kawai, da ya mace za ta sha maka ci ƴan uwan, yana da ƴan uwan da shi kai ba su ga komai ba. Wannan a mazhabar Ahlul Bayt.
Mazhaban ama kuma wanda yake ba za ka yi mamaki ba, saboda in aka tambayi imamiya ina aka samu rabon gado nan, sai ka ga rabon gado na Imam Ali ya rabo, kuma ya samu daga wajen manzon Allah. Amma in ka sami ama ka ce waye, sai su maka sarki wani, sarki wani da bare ya rabu, bana kuma ya rabu, aka ce ranka ya daɗe, ba kuma aka karawa ce rabon mu na bara ke.
Aka ce irin wannan yadda irin shi suka zo, yadda ya raba iri ɗaya ne masu gado, amma yadda ya raba bara daban, bana kuma ya raba daban. Sai aka ce aka yi to bara irin wannan ya zo kayi ka raba, bana kuma ga irin shi ya zo ka raba daban. Yace ba rabon mu na bara ke, bana kuma aka muka rabo. Kuma sai ka ga su ce tun da sarkin musulmi wani haka ya rabo, to shi wai ya zama sunna. To sunnan wani? Sunnan sarkin musulmi ko? Allah ya aiko sarkin musulmi? Annabi ya aiko. Saboda haka sai da ka kawo mana sunnan annabi, ba sunnan sarkin musulmi. Inna laha bi kulli shay'in alim, Allah ya san komai. Insha Allah ƙarshen sura kenan. Eh to ai wannan shi mai marubucin wannan littafin ya karɓi wa'yansu abubuwan mu ga hakan. Ni nukan ga wani lokaci har nukan ɗan kin yarda da shi a wani sura, sai in ga cewa yana ta kawo batun insaniya, insaniya, sun ce to ai shi insaniyan da kake faɗi, wanda suke ba musulmi ba suna yi. Saboda haka mu aiki na taimakon juna yana da ma'ana ne kawai in asasinsa imani, asasin imani. Na'am, lalle an faɗaitar da mu ga sadaukarwa da taimakon juna, kamar yadda su Ansar suka yi ma muhajiri, suka raba dukiyoyinsu, gonakinsu da kantunansu, suka raba tare da muhajiri. Ya zama muhajirin da suka zo sai suka zama tamkar suna gida, ko ba lura ba? Ka ga sadaukar da kai ne wanda suka sami yabo, amma me ya asasin shi? Imani. Yawa. Saboda haka idan a ainihin aiki mai kyau ya ɗoro akan imani shi ne, amma aiki mai kyau ba asasin imani ba, ko da yana da kyau zai burge, to amma dai an dai yi shi ne kawai. Alal misali, in ka ce insaniya ne, lalle akwai wasu masu aikin insaniya sosai, suna aikin da suke cewa yan gidan rediyo suke cewa aikin jin kai. To akwai masu aikin jin kai, akwai masu gidajen marayu, akwai masu taimakon abin taimakon kaza da masu ga sunan iri iri suna irin wayannan. Amma lalle tun da ba asasin shi imani ne ba, ko ba lura ba, to zai zama dai gashi nan ba mu ce ba suna aikin kirki ba ne, to amma dai ko da za su sami, ko da yana da lada, kamar a ce ana wanda ya kaza, kamar yadda aka ce mazala yana cewa ni da wanda ya riƙe maraya kamar haka, sai ya gwama yatsunsa biyu, wusta da sababa, ai yana nufin kusanci na tsakani, kamar wato tazara, ba wani tazara ke tsakaninsu. Sai ce ni da wanda ya riƙe marayu biyu, ya riƙe, ya ɗauki marayu biyu ya riƙe, to kamar haka ya gwama tsakanin sababa da wusta, ya ce kamar haka ni da shi, wato a haɗe muke, wato kamar gobe kiyama kenan, yana kusa da ni saboda ya riƙe marayu biyu. To sai mu ce to mu kaddara sai wani sai ya riƙe marayu ko ya gidan marayu, yana ta kula da marayu, amma ba mumini ba ne. Da ya imani da yana kusa da annabi, amma da bai imani ba fa, sai a ce shi ma ya je kusa da annabi. To kaga ainihin aikin kirki sai da imani. Saboda haka idan mu kaddara misali mutum ya aikin kirki ba a asasin imani ba, to kaga ba zai, amma kuma kaddara kuma mutum mai imani, ka gane, amma baya amalu salihat, ko kuma ya ɗauka amalu salih din shine ya je ya zauna a masallaci ya ta janta zai. Na yana da lada, yana da lada haka ne, ba ce maka baya da lada ba, amma ladan su cikin gini. Da wani zai riƙa taimakon al'umma, ya sa ya aiki sosai, ya jibi wajen taimakon mutane, sai ya fi shi, ko baka lura ba?
Kuma in shedan abin ya zo ne nan da nan sai ya fitine shi, shi da ya ɗauka ainihin yawan salloli da yawan zikirori su ne kawai addini, kuma ya tozarta sauran abubuwa. Ka gane? Kuma in ya zama kun ballantana ma a ce zikirorin nan da yake yana bara, ya bara ya ci abinci sannan ya zikir. Akwai wasu irin haka nan wasu a wasu addinai, kan ban addinin Buddha, in kana kallon yadda suka muka nuna a talabijin, ba mu da zuwa nan, mukan gani a talabijin, ba su sa takalmi kuma suna yafa kyalle ɗaya ne kawai ja, kamar mayafi su yafa shaka, kuma suna zaune ne a ɗakin ibada ga katon gunkinsu, suna ta masa sujada, suna ta surkulle. In gari ya waye sai su fita su bi gari da ɗan wani kokon baras. Su mutanen gari duk za su aje fito da karin kumallo. Wani zai zo da kosai guda 20 ya tsaya bakin hanya, kowane mai ibada ya bashi kosai ɗaya, kowanne ya bashi ɗaya. Wani zai fito da ya soya dankali, ya fito da su kaman guda 50, ya ba kowane mai ibada ɗaya. Su za su jeru, za ka gansu a irin su Thailand ne, su ina ne, ga sun kan ƙasashen nan. Sai su san sai su fito, ka'ida ne da masu zuwa ba za su karɓi na mutane daban-daban, sai su haɗa majuma'an kokon sai suka su dawo sai su yi karin kumallo, sannan su yi ta surkulle. To shi kenan, can rana ta yi kuma su fito shi ma su zagaya, duk a kawo abincin rana, su dawo su yi ba wasu. To ta yiwu wani ya ga irin wannan ya burge shi, amma mu a ganin mun ga cewa wannan gai wannan gaskiya wayannan inda dai za a samu hukuma lalle wayannan kattin kamata yayi a kwaso su a yi na gona da su. Ko ba lura ba, don lalle wannan masu ba su abincin sun fi su, ko ba lura ba. To ta yi wa'insu wannan ya burge su. To na'am, an san ko sukan sadaukar da lokutan su saboda su shigalta da aikin koyarwa, musamman kamar koyo da koyarwa yana buƙatar ka bar komi ka tare ka masa. To da ya kamata ya zama akwai wani nizami ne wanda al'umma take da shi wajen tallafi ga ɗalibai da malamai, ba bara. To kaga a tsarin da Allah ya shirya na kumusi wanda yake ama ba su san shi ba. Ka gane, mabiya Ahlul Bait sai zama shi ya wadatar da su cikin ikon Allah. Shi mutum nan ba ya sadaka ne ba, ba kuma kyauta ba ne, haƙƙi ne Allah ya ce dole ka bayar. Saboda ka ba ta goma shi kake ba, in ka bayar Allah ne ya dora maka, ya ce wannan ba dukiyanka ba ne. Alamu anna lillahi khumusu, khumusin nan ba naka ba ne sam, in kuma ka ci ka ci haram. Saboda ka haƙƙi ne na wani, in ko ka ci ka ci haram zaka miƙa shi ka kai kuma lokacin ka miƙa zaka godiya ga Allah ne ka yi aikin ibada kamar sallah da azumi. Ko ba lura ba, kamar yadda in kai sallah baka tunanin ka taimaki wani ne ka mishi sallah, ko kan kai azumi ka taimaki wani kai masa azumi. To haka kuma in ka ba da kuma ba wani ka taimaka ba, haƙƙin da Allah ya ɗora akan ka ne ka bayar. To shi ma sai ya zama su kuma sukan wanda suka shagalta da karantarwa sukan samu daga ciki, da kuma waɗanda aka girmama su abin nan da fuqara na asada, ka gane, dun ya zama su an girmama su, ba za a tattaro musu ƙazantun mutane. Amma kuma da haka bai hana a ba da zakka ba, sadaka ba, da zakka ga waɗanda suke ana iya ganin cewa su ba wurin su za su iya karɓa, kamar sadaka wanda ba za a ba mutum raguwar tuwo ya ci, shi kuma shi kenan ya yi mashi, shi ba ya kiyaye mutuncinsa ba ne, ba za ta na damu ba, shi a wurin shi ya yi daidai. Ko ba ka lura ba, kaga shi wannan nizamin ya nuna kenan cewa ba wai ana yin musu ta goma shi ba ne, ballantana har wani ya gora ya ce ai shi ne ya taimaki. To Allah ya halin nizamin addini ya ƙunshi komai, in an bar shi ne akan shiga matsaloli. To sai sura ta gaba, Bara'a. Ita bata zo da basmala ba, haka nan dama take. Wasu na cewa dalilin yasa bata zo da basmala ba saboda dama kamar ci gaban suratul Anfal ne, kamar Anfal da Tauba sura ɗaya ce, Wancan tana maganan alƙawura, waɗannan ta warware. Ta fara da bara, kamar ta rusa alƙawuran da aka ɗauka a baya, saboda suna ganin mata kamar sura guda ne. Kuma a cikin duwal an sa ta a cikin Anfal, an sa ta a cikin dogayen surori, amma lalle ba doguwa ba ce, sai dai ayoyinta dogaye ne, kuma ta yi kama da karatunta da maudu'inta da shigenta duk ya yi kama da dogayen surori, saboda haka sun shiga cikin jimlan duwa. Amma gaskiyar magana ita ce lalle Anfal sura ce kamar lalle haka, kuma Bara'a kuma sura ce, sai dai ita Bara'a din ba ta zo da basmala din bai tun asali, kuma haka ake karanta ta. Kowace sura ainihin basmalanta kamar ɓangare ne nata. Hatta ma in za a karatun sallah, in za ka karanta sura, to lalle Bismillahir rahmanir rahim na wanda zaka faɗa ɗin nan kafin ka fara sura, to shi ma ɓangaren sura ne. Har ma ana cewa lalle ya zama Bismillahir rahmanir rahim ka yi shi da niyya cewa ta sura wance ne. Da zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, baka san wace sura zaka karanta ba, sannan kai tunanin ba ka karanta wance sura, sai ka sake basmala ne, domin lazim ya zama basmalan suran ka karanta. To dama ainihin a karatun farali, a sallar farali, lazim ne ka karanta sura kammalalliya, don haka aka samu gajejjerun surori ne. A sallar nafila ko mata ya sara ba in ka karanta basmalan Fatiha, ka karanta Fatiha, suran za ka karanta suran ne kawai, ba bukatan basmala ko a ina ne. Kuma mata ya sara za ka iya karanta, ko ka gwama surori, ko kai sura, ko kai kammalallen sura, ko ka ɗibi ɓangaren sura a nafila kenan, banda a farali. To haka nan dama dai ta zo. Wasu na cewa ai kuma idan bisa saboda ta zo da zafi, kuma basmala rahama ce. Sai mu ce duk dai wannan dai mutane sun fafaɗi zance ba, illa ya kasance za mu magana ɗaya ce, ita tun zuwanta bata da zo da basmalan ba, haka kuma za a bata. A zance ya ƙare. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Wannan bara'a daga Allah da manzonsa ya zuwa ga waɗanda kuka yi alkawari da su na mushrikai. Wato wannan bara'a, muna cewa bara'a amma da wasa ko barranta, wato shine kuɓuta, wato kamar baran baran kenan, ba ni baka. Wannan kenan. A da can an yi alƙawarra da mushrikai, kamar yadda za mu ga abin karanta cikin Anfal ya kawo batun wa in janahu lisalm fajnah laha wa tawakkal ala Allah wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambil ilaihim ala sawa. Da wara da nuna cewa an kulla alƙawurra da annabi. Bayan da yake wannan ita wannan surar da muka gama karanta ta maganar Badar, ta kawo maganar Badar da dogon bayanin yaƙin Badar. To bayan Badar an yi yarjejeniyar Hudaybiya, yayin da manzo Allah ya niyyar ya tafi bayan Badar ka an yi Uhud ba, an yi Uhud. Bayan an yi Uhud kuma an zo an yi yarjejeniyar Hudaybiya. Manzo Allah ya shirya ya tafi Makka da nufin umra, suka hana shi shiga gari, suka ce in ya shiga kamar ya nuna ya musu fin ƙarfi kenan, sun walakantu kenan, sun ɗauki walakanci, har ma suka so su yaƙe shi. Wannan bayanin shi na mu cimma a wani surori, saboda shi ma Alƙur'ani ba an jira shi ne bisa tsarin tarihi ba, ko ba lura ba. To sai ya zama na lokacin da suka ji kuma manzo Allah wanda suke tare da shi sun yi yarji, su kuma sun yi mubaya a gare shi akan sai dai a mutu, amma ba ja baya. Suka tabbatar da cewa in dai za su suna ganin cewa su wa'annan sun zo gashi ba da nufin yaƙi ba, sun zo ga har gidan, har kusa da gida gashi sun zo, kuma ba shirin yaƙi, kuma abokanan gaba ne. Suka ce ba za ku taɓa samun su a yanayi mai kaman wannan, in dai har kuna son ku murƙushe wannan mutum, wannan ne lokacin murƙushe shi, saboda bai zo da nufin yaƙi ba, ba shi da ƙarfi, yanzu sai a gama da shi kawai, a kashe shi, a kashe dole imani da shi duk a huta. To sai ko suka so su yaƙa. To sai can suka ji labari ya zo musu cewa shi manzon Allah ya karɓi mubaya'an mutuwa, cewa kowanne sai dai a mutu kawai. Suka ce kai, ko da za mu kashe su, To ba ko tun da za su yaƙi ba ja da baya ne, to ku tabbatar da cewa kowane ɗayansu kafin a yi masa sai ya iya ma mutum biyar zuwa sama. Saboda haka mu ma za mu mutu, in ma ba mutuwan kasko za a yi, duk a mace gaba ɗaya. Suka ce kun ban da wannan kuma in har muka kashe shi da wanda suka imani da shi a wannan lokaci, to kunyatan wannan ba zai rabu da mu ba har abada. Wani abin mamaki, Larabawa suna jin tsoron kunya a wanda zai biyo bayan sun mutu, wanda za mu ga su mutane zuwa su jin kunya abin da zai faru ma akan irin su ballan na jikokinsu. Wato har abada ba za mu rabu da wannan kunya ba cewa wani ya zo umra don girmama ɗakin Ka'aba, mu mun kashe shi. To sannan sai suka ƙara tutu shi, yanzu mu dai ba mu ƙi kai umra ba, amma ba yanzu yanzu in ka zo ka shiga garin nan ka nuna mana isa da izza, saboda haka mu kun muni da garin, saboda haka mun yadda ka dawo baki, ka zo za mu gwar maka gari kwana 3, ka shiga kai umranka, bayan kwana 3 ka fita garin, shikenan. To shine karata yarjejeniyar Hudaybiya. Sannan aka ce wannan yarjejeniyar duk wanda suka so su shiga jikin kabiloli, la'alla Larabawa ne, musulmi ne ba musulmi ba, wanda duk ke son ya shiga cikin kabilan annabi, yarjejeniyar annabi yana shiga, wanda ke son shiga na Quraysh yana shiga. Sai kabilun Laraba daban-daban wasu su ce muna ɓangaren annabi, ko da ba su ko ba su musulunta ba, sun saboda Quraysh ba su taɓa su ba, in suka taɓa su kamar sun taɓa annabi ne, tunda sun shiga yarjejeniyar annabi. Wasu kuma wata kabilan kuma ta ce ta shiga yarjejeniyar Quraysh, su ma jama'a annabi ba su taɓa ta ba. To haka nan aka yi wannan, aka yi suka yi cikin yarjejeniya da cewa baya yaƙi na shekara 10. Sai suka saba wannan alƙawarin su Qurayshawa, sai suka je suka yaƙi wata kabila Khuza'a wanda take cikin yarjejeniyar annabi, wanda annabi ya shirya ya je ya kai musu hari, wanda ya kai ga fatun Makka, aka buɗe Makka. To shekara ta 8 bayan hijira ke aka buɗe Makka. To sannan sai annabi ya dawo wannan shekaran gab da haji ne kuwa, amma bai haji ba, tunda ainihin har Shawwal manzala yana Makka, har Zulqa'ada ya kama masa, sannan ya dawo ya matsaya a Khaibar ya kwana 18, sannan ya bar su ya dawo, su suka dawo suka imani daga baya. Wannan shekaran ta 8 sai ya zama na mushrikai sun yi, bayan an ci Makka kenan, mushrikai sun yi haji tare da musulmi. An yi yarjejeniya lokacin bayan cin Makka da yawa wani sukan zo annabi ce ya ba su yarje, ya yi musu, an yi musu, an yarda musu suna iya zama a Makka, wasu a ce wata 4, wasu a ce wata 6, wasu a ce shekara, ko ba lura ba. Wasu kuma kabilu daban-daban sun yarjejeniya da annabi a kan ba yaƙi tsakanin su na shekara kaza ko na shekara 2 ko daban-daban dai, tunda a lokacin kowane gari ka gani suna zaman kansu, ba suna ƙarƙashin mulkin wani ne, ko da ɗan ƙaramin gari ne ko babban za ka ga yana zaman kansa ne a lokacin. To saboda haka akwai yarjejeniyar da annabi da ƙabiloli daban-daban da kuma ɗaiɗaikun mutane daban-daban. Saboda haka wannan shekarar da annabi ya ci Makka ya bar Makka ɗin, sai aka yi hajji biyu, da hajjin musulmi da na mushrikai. Da mushrikai suna haji, suna talbiyan su wannan da suke cewa illa sharikan huwa lak, illa iyaka an rusa gumaka, amma sun zo sun yi tasu irin sun yi nasu irin nau'in hajjin yadda suka saba na al'ada, kuma mu'minai sun yi hajjin musulunci. Na'am, hajjin ma bai kammala ba saboda ainihin annabi bai koya ma mutane hajjin ba yadda za a yi kan kowane abu, saboda haka a daidai gwargwado kowa ya hajjinsa. Sai shekara ta dawo, ta shekara ta 9 kenan. To yanzu da yawan mushrikan Laraba suna na akan yarjejeniyar su tare da annabi. Yanzu za a yi haji. Wani irin haji za a yi a shekara ta 9? Irin hajjin da aka yi ta shekara ta 8 kenan ko? Mushrikai su hajjin su, mumine ma su yi nasu. Kuma aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nada Abubakar a matsayin amirul mawsim in haji, taron haji din. Wannan taron hajjin na wannan shekara ta 9 shi ne zai zama jagora. To sai ya fita da jama'a kan za a tafi haji. Bayan ya bar gari sai wannan sura ta sauka, Bara'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya aiki Ali da wannan sura Bara'a, Cewa shi ne zai je ya isar da saƙon. To sai je cimma Abubakar. Ruwayan ama ko kuma canza tarihi zan ce, sai suka ce abin da ya faru lokacin da Ali ya je, sai Abubakar ya ce masa amiran au ma'amur, sai ya ce bal ma'amur fa antal amir. Wace suka tafi suka ranka ya tare, shi Ali ya isar da saƙon bara'a ga mushrikai, shi kuma Abubakar ya shugabanci haji. Amma ba haka bane, no, ba haka bane. Magana ta daidai shine da ya je ya ce mashi ya koma, ba shi zai jagoranci hajjin. Sai ya dawo har ma ya ce manzo Allah unzira alayyar Qur'an, Al-Qur'an ya sauka a kaina ne, dan ya ji tsoron ko wata aya ta sauka a kan shi. Sai ce a bara'a ta sauka kuma ba wanda zai isar da wannan in sai ni ko wani daga gare ni. Saboda sai zama Ali ne ya jagoranci wajen hajji, ya je ya isar musu da wannan bara'a cewa daga yau ba batun kuma mushrikai su zauna a Makka suna hajjin su irin na mushrikai, suna irin wannan. Yanzu an ba su wa'adi wata 4 daga yanzu, ko dai mutum ya musulunta ko ya bar gari. Wannan saukan bara'a kenan, goshinta kenan. Wannan bara'a ce, ma'anan bara'a na ana cewa matsayinsa a nahau ma'ana habar ne, matsayin habar yake da shi. To na gashi na ɗauko karatun kuma lokaci ma ya ƙure, ba wani bara'an da za mu yi ke. Insha Allah sai dai mu sake mu fara daga bara'a din a ranar Laraba mai zuwa insha Allah. Wato yana cewa wannan bara'a din habar ne, habar din mubtada muqaddar, wato hadhihi al-ayat bara'atun min Allah, ma'ana wato wannan ma'ana wannan bara'a ce daga Allah ya zuwa ga mushrikai. To insha Allah makaranta nan gaba. Wancan karan na cewa kar a manta cewa watan Sha'ban ya shiga, yau muna 5 gashi. Saboda haka kamar Rajab, watan Sha'ban, wa'annan watanni uku, Rajab, Sha'ban, Ramadan, watanni ne na ibada da komawa ga Allah da ayyuka ma'asurai, kar mutum ya sake a bashi a baya, don rayuwa arewa take yi. In ka ga wani, in Allah ya sa ka ga wani Rajab din, to wani Rajab ka gani ba wannan ba. In ka ga wani Sha'ban din, wani ne ka gani ba wannan ba. Saboda haka duk daman da ka gani, ka ga wani aiki na kirki, kai ƙoƙari ka aikata ne. Sha'ban har wanda suka ta faɗa da azumin Rajab suka ce sam a daina yi, to suna da ruwayan cewa annabi bai ba watan da ya yawaita azumi fiye da Sha'ban. Sai dai abinka da mai faɗa da abu a Rajab din ya ce kada a yi, Sha'ban din ma ba zai, ko da yana da hadisin cewa annabi yana yawaita yin azumi a watan Sha'ban, har ma yakan azumce shi duk cikansa. To kun banda wannan akwai ayyuka daban-daban na nafila, salloli. Za ga akwai wasu ma mai Iqbal Amal ya kawo in sallolin kowane dare a Sha'ban, mata ya sara wanda kake iyawa. Sannan kuma da azumin muka za ka ga shi ma ga ladar da ke azumin kwanakin mata ya sara shi ma, da kuma musamman ma ranakun wasu ayyananuna ranaku, musamman kamar ranar nisfi Sha'ban 15 gare shi, wanda shine ranar miladin Sahibul Asar, arwahuna lahu fida. Ainihin kuma akwai addu'o'i kamar addu'an nan da ta shahara wanda ake kiranta Sha'baniya, munajati ne na Amirul Mu'minin da a'imma duk suna yi a Sha'ban, shi yasa ake ce mata Sha'baniya. Munajatin Sha'baniya mai yawan ilahi ilahi ɗin nan, wanda yake in har zaka yi da kana sanin abin da kake faɗa, kana sa kuma hankalinka a kai, to ba ƙaramin tasiri zai yi a zuciyanka da kuma irin daga martaban ruhinka da zai yi ba. Da kuma addu'o'in da ake yi duk zawali na duk kowace rana da kuma duk yamma, Safiya da yamma na salatin ga annabi shi ma cikin na watan Sha'ban, da kuma sauran dai masu rai ga suna. Kamar yadda nake faɗi a farkon Rajab, nake cewa Mafatihul Jinani ya zama shine ainihin jagoranka, ko da lokaci kuna tare kana bin shi. In ma in za ma kai tafiya, dan ka sami dan na aljihu, ku riƙa tafiya tare, domin akwai bayanin ayyuka daban-daban muhimman dai ayyukan, alal aqal bai basu ba. Kamar sallar da nake faɗi da mai ba da kawo ba shi a cikin Mafatihu, amma addu'o'in Sha'abaniya akwai da kuma sauran ayyuka. To ma sai ya sara insha Allah. Kuma dai kar mutum da ya saki, musamman musamman samari. Wani saurare ana ba mu labarin wannan Ramadan, wannan Rajab din da ya wuce, samari kamar a Iran sun burge ainu. An ga mafi mutane da yawa sun yi itikafi a wata din, kuma kusan kashi 80 bisa 100 samari ne. Akwai wani wahayin shedan da yake sawwala ma yaro cewa ya jira sai ya ƙarfi ya yi ibada. To na ɗaya dai, baka san ko za ka tsufa ba, baka san ko za ka tsufa, tunda tana iwa kafin ka tsufa ɗin ka mutu. Kaga in baka yi kana yaro ba, ka yi hasara kenan. Na biyu kuma, to ko ka tsufa, to lokacin da kake da ƙarfi ka fi iya yin ibada. In ka tsufa ba za ka iya ba. Kana ɗan farawa sai ka ji ka gaji. Wasu ayyukan ibada nan na kan ga sai ga zaka ga arba sai ka kana sai in ka fara, in ka tsufa in ka fara, kana farawa za ka ji ka gaji. To idan har kana yi kana yaro, in ka tsufa ka kasa, kana da ladan mai, saboda Allah ya san cewa inda kana da ƙarfi za ka fasa, za ka yi ne. To za ka yi in tsufa ya hana ka, kaga kana da lada. Amma ko in da ma can baka yi lokacin kana yaro, kana jiran sai ka tsufa za ka yi, sai ka tsufa ka kasa yi, to ba kana da ladan mai dan abin da ka ɗan yi kana tsoho din. Saboda kar ka yarda da wayan shedan cewa sai ka tsufa za ka yi ibada. Lokacin da kake jin ƙarfi lokacin ne lokacin aikin ibada. Malam, sarrafa ƙarfinka wajen neman kusanci da Allah ta'ala. Kuma in ka ga mutum, in ka ga tsohon kirki, ka bi tarihin, sai ka ga lalle yaron kirki ne ya ci gaba. In ko ka ga tsohon banza, to ka duba tarihin gani, yaron banza ne ya sami ci gaba. A lalacen ne girma, shi yasa ya zama tsohon banza. Yana da wani gaske a ce yaron kirki da ya tsufa ya lalace, yana da wahala, nadira ne a sami irin wannan. Saboda haka ba masu ƙarfin ƙarfi a jika mala a ƙara kai ne insha Allah. Da fatan Allah ya ƙasar shi mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da abin da muke karanta, ka shirya da mu da su ke ci, ka tabbatar da mu kai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa aslih ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.